Alaikum warahmatullahi, 'yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu nuna muku yadda za ku koyi kwamfuta a cikin wayar ku ta hanya mafi sauƙi, ku iya sarrafa kwamfuta. Ko da yanzu baka da kwamfuta, mai bi nan gaba za ka buƙaci ko wani abu a yanayin rayuwa, ka tsinci kanka kana buƙatar ka sarrafa kwamfuta a lokacin da idan da a ci baka koya ba, zai zame ma damuwa, zai zame ma matsala. Amma idan ka kalli bidiyon nan, ko da gaba zai ma matuƙar amfani. Idan kuma kana da computers, so zai taimaka ma wajen ka daɗa gogewa da mu'amala da kwamfutar taka. Da kuma wanda ma ba shi da kwamfuta, ba shi bai taɓa yin ta ba, amma yana da wayar hannu, ita ma nan bidiyon za ta taimaka ma wasu wajen ya san meye kwamfuta kuma ya san yadda ake sarrafa ta. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu nuna muku wani hanya za ku bi. Amma kafin nan, ina roƙon idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗina nawa, kuma wannan ita ce bidiyon ka na farko wannan channel, kar ka manta da min subscribe da latsa ƙararrawa, sannan kai sharing ɗin bidiyon nan zuwa ga abokanka a duk chatting ɗin da kake yi. Na gode. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga Google Play Store. Muna shiga Google Play Store, za mu rubuta WinX. Misali, WinX Launcher. Muna rubuta haka, za ku gani ga wani application nan na farko, kun gan shi nan, wanda aka sa Computer Launcher. So kana sawa sai kai download ɗinsa. Mu a nan yadda kuke gani, kamar yadda kuke gani, mu mun riga mun yi downloading ɗinsa, ya nuna mana open. So don haka za ka shiga, in ka shiga kai za ka yi downloading ɗinsa. Nan gashi an sa wanda suka yi downloading ɗinsa mutum miliyan 5 ne, sama da mutum miliyan 5. Nan kuma wanda suka shirya akan application ɗin sama da mutum 121,000. So bari mu buɗe shi mu gani. Ku lura cewar kafin mu buɗe, bari mu fito muku fili, za ku ga cewar ainihin kun ga yadda wayan mu take. Amma bari ku gani idan muka shiga yanzu muka buɗe launcher ɗin, za ku gani. Yanzu kun ga wayan mu ta koma komai na kwamfuta. Kun gani komai da komai. Duk wanda ya san kwamfuta ya san haka kwamfuta take. Duk wanda ya san kwamfuta ya san haka kwamfuta take. Kun gani komai da komai nata. Kun ga gurin WiFi ɗinmu da komai da komai. Kun ga wayar gabaki ɗaya ta canja, su recycling bin duk, misali duka ya buɗe da sauransu. Duk gashi nan dai. Duk wani abin da dai kuka sani na kwamfuta yanzu gashi ya bayyana a cikin wayan nan ta hanya mafi sauƙi. Komai da komai za ka iya yi a ciki a huce. Kun gani ga application nan, ga Skype nan da Sky da sauransu, su weather, yanayin weather gashi nan duk kuna gani. So ga yanayin yadda a cikin ainihin computer application ake ganin su. Kuna gani gashi nan ta wannan layin, kun gani ina scrolling ɗinsu, kun gani. So wannan hanya ita ce ta hanyar da za ka iya familiar, ka iya gwanancewa da amfani da kwamfuta ta hanya mafi sauƙi ta hanyar wannan application ɗin, domin ta hanyar sa zai koya ma yadda za ka ƙirƙiri folder. Misali, ka ƙirƙiri folder, ka san yadda za ka yi amfani da kaza da kaza. Gashi nan abubuwan dai gaskiya suna da matuƙar yawa. So don haka ina roƙon kar ku manta da mana subscribe da latsa ƙararrawa. Duk wanda yake da buƙatar tambaya ya mana, muna masu jiran tambayar ku. Sannan don Allah kar ku manta da ku mana liking a wannan bidiyon sosai, domin muna matuƙar buƙatar liking ɗin. Ta hanyar liking ɗin da za ku yi, ta nan ne zai taimaka mutane da dama su gani su ma su amfana. So na gode, kuma kuna ganin yadda. Na gode, sai mun haɗu a gaba a bidiyo na gaba.